Musu babu jama'a buɗe mana.
To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kun gan mu a wannan haɗaka da muka yi muka zo Zamfara domin wannan gagarumin wannan wasa da muka shelanta muku a tashoshin mu na YouTube. Gashi kuma Allah ya kawo mun sauka lafiya da irin addu'o'in da kuke mu mana masoya. Wannan wasanni da za a fafata shi a nan Zamfara za mu kawo muku shi na kimanin kwanaki guda 3. Malam Musbahu, me za ka ce da masoya wanda suke mana fatan alheri da muka sauka lafiya?
To alhamdulillahi, kamar yadda abokin aikinmu wanda kuka gama a jere a wannan guri, akwai Aliyu Muhammad, akwai shi Jamash wato mai African Dambe TV News TV, ga ni Musbahu Kano, ga kuma D Malam shi ma wato mai kula da kyamarorinmu, shi ma muna tare da shi a wannan guri. To alhamdulillahi, muna kowa da kowa fatan alkhairi da sanar da ku da muka yi muka cewa za mu shigo cikin wannan gari na Zamfara. To Allah ya kawo mu lafiya gabaki ɗayan mu, kuma in Allah da gobe muke sa ran za a fara wasa. Aliyu Muhammad, me za ka ce wa masu kallo?
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke ganin mu mu uku da kuma mai kula da kyamarorin mu Di Malam, mai tashar Di Malam. Ni sunana Aliyu Muhammad, mai tashar Damben Mazaje TV da kuma ƴar autarta Matatar Gaskiya, sai Jamash Jamilu Jamash mai tashar African Dambe News, sai Musbahu Kano mai tashar Musbahu Kano, sai kuma tashar Mazaje Tirado. Su za su kawo muku wannan wasa kai tsaye a tun daga gobe, za mu ce Alhamis, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2024 a wannan jiha ta Zamfara, a kuma wannan ba gagarumin taro da za a yi na aurar da 'ya ga shugaban samarin jihar Zamfara, Alhaji Ɗan Azumi. To za mu muku ɗan sharhin wasanni na damben da za a fafata a daga gobe, wanda aka saka mota da mashin, wanda za mu ce masu kallo ku za ku yi alƙalanci domin ku tantancewa zai wa kuke ganin zai zama gwani a wannan wasa domin ya lashe wannan zankaɗeɗiyar mota da kuma mashin wanda aka sa a wannan gagarumin dambe da za a fafata a wannan jiha ta Zamfara. To na san kamar yadda kuke kallo, Malam Musbahu, na san masu kallo tun da suka ga mu ukun nan sun san akwai cakwakiya. Amma ta dambe.
Gaskiya ne.
In aka ce cakwakiya, an ga Jamilu Jamash, an ganka, an ganni, ga kuma shi Di Malam mai tashar Di Malam. Na san mutane za su san cewa za su ga wasa kai tsaye. Akwai Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa, uban faɗa. Akwai irin su Dogo Mai Takwasara. Kai kada in cika mu da surutu, Musbahu, me za ka ce mana game da wannan wasa da
To Ali Muhammad, wannan wasa dai alhamdulillahi wanda aka ce an fitar da ɓangaren Gurmaɗa mutum huɗu, ɓangaren Jamus mutum huɗu, wato ɓangaren Kudawa mutum huɗu. Wanda muna ta tunanin cewa dama wannan wasa ba tun yanzu ma ake ta tallansa cewa za a yi na wannan gagarumin biki da za a yi. Abin da nake hangowa, mutane yanzu da yawa na san wasu Jamus ko Gurmaɗa ko Kudawa hankalinsu yana nan, suna tunanin su ne za su iya cin wannan gasar ko kuma yaya. A Jamash, na san dai an taho da manya-manyan zakarun 'yan wasa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan 'yan zakarun 'yan wasa da aka taho da su, amma a harshashenka wasan zai iya haɗa da kowa da kowa. Me kake fuskanta a idan wasan ya zo ya yi wannan cakwaki aka haɗa wannan wasanni? Me kake tunanin yadda wasan zai kasance?
Kana nufin gida da gida?
A'a, ba gida da gida ba fa.
A'a, ba gida da gida ba. Ka san a ƙa'idar wasan dama, a ƙa'idar wasan da aka yi a Gurmaɗa an taho da mutum huɗu.
Kudu, Gurmaɗa.
Mutum huɗun da aka taho da su a Gurmaɗa shine an taho da Bahagon Ali Kawoji, an taho da shagon dogon
Wa da wa aka taho da shi a Gurmaɗa?
Bahagon Ali Kawoji, sai Dogon Isiya, sai Yahayan Tarasa.
Dogon Isiya, sannan an taho da Yahayan Tarasa, sannan kuma an taho da
Eh.
Dogon Ginga.
A'a.
Dogon Dinga yana hanya shi ma.
Bahagon Yahaya.
Bahagon Yahaya.
Bahagon Yahaya su ne suka taho a ɓangaren.
Yahaya, Bahagon Yahaya, wayannan mutum huɗu suka fara yiwo gaba.
Sannan a ɓangaren Kudawa kuma an taho da Autan Kudawa, an taho da Sha'aban, sannan an taho da Shagon Habu Cingam,
Shagon Habu Cingam. Sannan ga Garkuwar Dutse.
Sannan an taho da Garkuwar Dutse. A ɓangaren Jamus kuma akwai Ramadan Garba, akwai Ramadan Garba a ɓangaren can,
Eh, akwai Zazuma.
Akwai Autan Ali Ƙanin Bello.
akwai Autan Ali Ƙanin Bello, akwai Alasan, akwai shi kansa Ali Ƙanin Bello.
Akwai Alasan. Ali Ƙanin Bello, akwai Kadara Autan Ɗan Bunza.
Akwai Kaddara. To a wasannin gaba ɗaya, kamar yadda kuka gani a bidiyon farko da muka saki, inda Sanata Tawa take cewa ita yi babban abin alfaharinta ne ta taso ta zo bikin da ya shafi harkar Jamus, kuma ta ɗauki mota a gaban Jamus ta ɗauka ta tafi da shi garinsu, ta ce ta koma da shi Kano.
To.
Ta ce ita wannan shi ne babban matsayinta. Sai nake ce mata, a to Sanata Tawa, ke kina ganin a wannan wasan fa akwai fa Sarki Ali Ƙanin Bello, sannan akwai Garkuwar Cindo. Sai ta nuna min ta ce ai gashi ta taho da Yahayan Tarasa.
Wato ita a hasashenta, Jamilu Jamash, ka san shi Yahayan Tarasa kamar Za mu ƴan kallo su za su yi alƙalanci, mu muka faɗa sai a ce kamar mun zaɓi ɓangare.
Mun zaɓi waje, eh.
Amma su ƴan kallo za su iya alƙalanci kamar ganin cewa a kwana biyun nan shi damben kamar ta juya wa shi Sarki Ali baya akan shi Yahayan Tarasa. Kusan za mu iya cewa akwai kusan kisa biyu da ya masa ko uku. To ina ga ita Sanata ta irin hasashen da take ganin cewa kamar mota ma tana hannunta.
Eh, ni ma abin da na mata kenan, nace kuma kin ga wasa ce da aka lata, sai ta ce a ita a gogewarta da sabuwa da ta yi, ita kawai ta riga ta ga duniya. Ma Usman, me zaka iya cewa akan wannan sashe ta Sanata Tawa da ta
To abin da mutane suke ta hasashe a kamar maganar da Aliyu ya faɗa, akwai wani abu wanda yake yawo yake ba mutane mamaki, kai ba ma yake ba mutane, shi kansa Ali Ƙanin Bello abin mamaki yake ba shi. Sun so tari zaka ga idan sun yi dambe da shi da Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa ya samu nasara ya bige shi, zaka ga ya tsaya a fili ba zai tafi ba, yana ta mamaki ya aka haka aka bige shi.
Yana mamaki.
Amma Ali Muhammad, baka ganin cewa Ali Ƙanin Bello bai gano damben Yahayan Tarasa ba ne ba har ya sa irin wannan matsalar take samuwa, ko ya kake?
Wato Malam Musbahu, ka san ita dambe yar hawa da sauka ce, kuma dambe yar juyawa ce. Haka nan dambe kana cikin lokacin ka sai ta ɗan juya maka baya. Ka san shi kowanne abu ɓangaren wasa ne, kuma kowane ɓangare ma a rayuwa akwai jarabawa ta Allah. Akwai lokacin da zaka ga Allah ya jarabe ka, ka ga kamar ma abin an juya maka baya, amma ba haka ba ne, shi dambe zuwa take. Zaka zai iya yiwuwa kila shi Ali Ƙanin Bello a wannan lokacin abin ya ɗan juya masa baya ne, sai dai za mu iya cewa su jamawa da su da kuma shi Sarki Ali Ƙanin Bello za su daidai mu ce sai dai ƙara shiri domin ƙara fafutuka. Akwai wani abu da ita Sanata Tawa ta manta, ina ga kamar ta manta akwai Ramadan a cikin wasan.
Ita ba wai Ramadan ba ne, ka kalli salon damben Sarki Ali Ƙanin Bello da shi da Yahayan Tarasa. Shi Sarki Ali Ƙanin Bello shi salon dambensa gaba ɗaya farmaki ne. Shi ma Yahayan Tarasa salon dambensa farmaki ne. Hakan ta sa idan suka haɗu da Ramadan Garba ba a kwashewa da lafiya. Sabida me? Wannan farmaki yake, wannan kuma yana damben kariya, sannan daga baya kuma ya zo ya sake duba ya koma damben farmaki. To ni ina ganin cewa wannan damben ya taimaka domin ba wa a Yahayan Tarasa gudunmawa sosai, na ga cewa har yanzu Ali Ƙanin Bello ya kasa gane wani irin dambe yake masa.
Wato Jamilu Jamash, ka san kamar yadda na gaya maka, ita dambe za mu iya cewa hawa da sauka ne.
Da sauka.
Ni a hasashe na wannan mota da aka sa a wannan jiha ta Zamfara, wanda shi shugaban samari ya wata shi mai gayya mai aiki ɗin kenan, shi Alhaji Ɗan Azumi ya sa da mashin, za mu iya cewa ni a hasashe na ina kamar dambe yanzu ta koma kamar ga matasa, kamar irin su shi Dogon Ginga, irin su Ali Ƙanin Bello, irin su Sarki, kasan sun yi zamani a da, kuma an ce wai shi zamani zuwa yake ya sauka.
Gaskiya ne. Me za ki mai zamani.
A nawa hasashen kenan fa. Za mu iya cewa wannan mota, kallon da nake yi da kuma kallon da wasu ƴan dambe, wasu ƴan kallo suke ganin cewa yanzu abin kamar ya koma ga matasa. In ka duba kamar irin su shi Bahagon Ali Kawoje, irin su Ramadan ɗin, irin su wannan Alhassan, irin su wannan yaro Dogon Sarƙa, za ga damben yanzu da su take yi.
Dogon Sarƙa.
In ka kwatanta irin damben da su Ali Ƙanin Bello suke da kuma irin su Dogon, in ka duba ai akwai kisan dogon shi Alhassan yau Dogon Ginga a damben da aka fafata a jihar Kano. Ai babu wanda ya tsammanin cewa shi Alhassan zai bugi Dogon Ginga irin wannan kisa ɗin. Kamar yadda na gaya maka.
Ali Muhammad, Bari in shigo wannan magana.
Eh.
Abin da yake faruwa, akwai kamar yadda ka faɗa hawa da sauka kuma juyowa da komawa.
Da komawa haka ne.
Akwai abin da zai baka mamaki a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar misali a jihar Kano, ka dubi wato Sarki Mai Tuta Uku, Sarki Garkuwar Cindo, wanda ana ta tunanin sarki ya tafi, ya tafi, ya tafi. To amma abin da ya ba mutane mamaki da yawa, wanda da yawa ba su bayar Garkuwar Cindo zai iya yin wani ɗan hoɓɓasa ya yi ƙoƙarin abin da ya yi ba. Sai aka ga a lokaci ƙanƙani Eh,
Musamman dai ba musamman damben su da Alhassan.
Wanda ya riƙe duro a wannan wasan.
lokaci ƙanƙani ya zo ya dambe da Alasan ya buga duro, ya zo ya neman fansarsa a gurin Ramadan ya bige Ramadan, ya zo ne A gurin Ramadan, sannan ya zo gurin Dogon Messi, nan ma neman fansa ya zo, ita ma ya ƙwaci fansarsa.
A'a, Dogon Shamsu. Ya ƙwaci fansa.
To wanda ana ganin ya tafi kenan fa, babu shi, ya wasansa ya riga ya tafi, ya dawo ya karɓi wannan.
Wanda har ƙananan yara da suna ɗan haye masa.
Baka Eh, to baka tunanin dama su wayannan na bayan da rashin motsi ne yake sa ake mantawa da su, ko kuma da kana ganin za su motsa za su shigo su gwagwarmaya da wayannan yara?
Ka ga dai Oga Musbahu, ka dawo kan batuna da nake gaya maka. Na ce kowane dambe idan kana kallon salon damben kowanne. Har yanzu da Ali Ƙanin Bello Sarki ya fahimci damben Yahayan Tarasa, To ba lalle ba. Na gaya maka duka salon damben su, in ka kalli damben da aka yi a Katsina ya bige shi. Damben da aka yi kai a Katsina tsakanin damben da suka yi ya sake bige shi da damben da aka yi a Kano, duka a sama ya tare shi.
Da kuma wanda aka yi a Birnin Kebbi.
Da kuma da aka bi duka taransu yake a sama. Saboda mai farmaki in ya haɗu da mai farki suna da matuƙar wahala. Gajeren misali, 'yan kallo za su yarda da ni cewa akan wannan shashe na a kalli damben da aka buga tsakanin yar mage da shi da shagon Bagon Nasarawa. Bagon namu. Damba ne wanda kowanne salon damben su iri ɗaya ne. Amma da aka buga damben da mai da kyar ɗan mage fita a cikin wannan salon damben da aka buga. Buga musu babu. Dan
Saboda kana ganin cewa damben nasu ya zama iri ɗaya.
Ya zama iri ɗaya.
Eh, dole kuma a samu.
Babu wanda ke musanye sai wani.
Amma Malam Musuba, akwai ni hasashen da nake yi game da shi damben gaba ɗaya ma. In ka ce a ajiye ma maganar wannan damben da za a fafata, duk da cewa dai a kansa muke sharhi. In ka duba salon damben yanzu gaba ɗaya, za ka ga su 'yan damben kusan kowanne yanzu yana canza salon dambensa.
Haka.
Idan ka duba Ramadan, salon damben Ramadan ai ya canza salon dambensa akan yadda yake dambe da. Idan ka duba damben Alhassan, ya canza dambensa akan yadda yake dambe da. To shi ma Ali ɗin za ka ga ai da Ali gaba ɗaya ma sai ya rataye ka kafin ya buge ka. Amma yanzu za ka ga Ali, kamar yadda ka faɗa, yana kai farmaki ba tare da ya rataya ba.
Ya da rataya.
Za ka ga ƴan damben kamar kuma kamar yadda ka faɗa, akwai ƴan damben da za su gane wani abu da ba su dinga, wato da ba su dinga sauka daga kan matakin da suke ba da wuri. Abin da nake bi da mataki shine lokaci, shine rashin motsa jiki.
Da tsarin wasan da suke.
Jama'a, in ka duba kamar ƙasashen da suka ci gaba irin su Senegal, irin su Nijar da wasu ƙasashe wanda suke wasannin gargajiya da za ga 'yan wasa ɗin suna motsa jiki a kowane lokaci. Amma namu 'yan wasan a nan, in banda kamar irin su jihar Kano da wasu jihohi ɗin ne su ne suka ɗauki salon motsa 'yan wasan a lokaci bayan lokaci.
Haka ne.
Za ga 'yan wasan suka je wasu wuraren, za ka kwata-kwata ba sa motsa jikinsu. Ɗan wasa sai dai kawai in yi damben yamma ɗin, in damben safe ake, in yi damben safe ba zai ƙara wani damben ba sai wani damben ya safe. Za ga inda suna ɗaukar salo na su dinga fita training suna motsa jikinsu. Me ya ƙwaci garkuwan Cindo da motsa jiki.
Motsa, eh.
Musbahu, bara mu je, bara mu baka kamar minti 2 ko zuwa 3 kai mana hasashen wa kake ganin wannan mota za ta yi hannunsa.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, wannan mota dai ga ta nan an riga an shigo, an ce mai rabo ka ɗauka. Saboda damben zai ba wa mutane mamaki sosai. Inda zai ba mutane mamaki da yawa, wanda a wannan lokacin a baya-baya an ga irin gumurzun da aka yi tsakanin su Alasan ɗin da su Garkuwar Dutsen da kuma su kansu ɓangaren su wannan shi Dogon Isiya ɗin, wanda ana ganin cewa a Gurmaɗa yanzu shi ma yanda yake lafto hannu da su ɗan Messi inda ake yi. To yanzu a nan ba wanda za a ce kamar a ce maka a cikin ɗaki ne a kashe fitila. Idan aka kashe fitila sai a zo a jefar da abu a ƙasa wanda ɗan ƙarami ne abun nan, a ce kowa ya shiga ya lalubo wannan abun.
Ya laluba ya ɗauka, eh.
To abin da za mu hanga a nan mu gani, wannan lalube za a yi. In dai ba buga wasan da aka ba, saboda kowa ya taho da ƙwazon ya za a iya ɗauki wannan mota da aka sa.
Kowa burinsa ya kwashe wannan.
Kowa burinsa ya buge ya ɗauka, saboda ni jin kunne na na ji ɓangaren Gurmaɗa suna cewa insha Allahu daga nan ma in sun ɗauka ai kawai ƙarasawa za su yi jihar Kebbi da mota.
Wato tunda hanya ce.
Eh, hanya ce kawai wucewa za su yi.
Eh, haka ne.
Sannan na ji kuma Kudawa suna cewa idan sun ɗauka za ma su samu direba wanda zai tuƙo musu.
Zuwa jihar Kano.
Eh, in kuma a cikin su dama an ce akwai wani wanda ya iya, shi ma zai tuƙo ta a dole da jihar Kano.
To ka san shi daman eh.
Sannan kuma a ɓangaren Jamus, Aliyu Muhammad, na ji su ma tantakarar ta Kano ma har ana waya, wani yana cewa shi ma ya zo ya samu in an ci motar nan shi zai tafi da ita. To kaga irin wani abun zai ba mutane abun mamaki da yawa wanda kowa za a ga hari yake. To mu ma yana ɗaya daga cikin inda muka ƙwazo cewa za mu biyo su mu zo mu ga wani jarumi ne wanda zai zo ya kasa ya tsare ya ɗauki wannan mota.
Kamar tattaunawa da ni da Ramadan da safen nan lokacin da za mu shigo wannan jihar ta Zamfara a mota, da na duba comment ɗin da mutane suke, za ka ga mutane suna cewa Ramadan a'a dogo, Ramadan dogo, Ramadan, saboda ana ganin cewa yanzu fa Ramadan kamar yadda da yake hasashe na cewa harinsa ga Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga.
Dogo Mai Takwasara.
To yanzu mutane suna ganin cewa fa Dogon Gingan nan fa yana nan fa, Dogon Gingan nan har yanzu Dogon Ginga ne. Yanda mutane suke ganin cewa yanzu yara suna hawansa fa har yanzu, in ka ga hasashe Malam Musa, za ka ga Dogon Gingan fa har yanzu bai kai wannan
Wai bai kai lalacewa da za a dinga za a yi masa abun nan ba.
Bai kai lalacewa za a ce yara suna hawansa ba. Tunda ai kaga da hasashen Ramadan shine ko da yaushe a ce Dogon Ginga, Dogon Ginga, kuma kaga sun yi dambe da shi Dogon Ginga ɗin. Kuma Dogon Ginga ya ƙwaci ƴancinsa a hannun Ramadan. Sai dai Ramadan ɗin a ko da yaushe yana cewa wannan ɗaya ce. Idan suka koma to kamar yadda wata firar da Ramadan ya ce ma sai ta zo uku ba uku da ɗaya. Wato sai masa kisa uku.
Ali Muhammad, na zo kan gaban maganar ka. Ni kuma na yi hira da Dogo Mai Takwasara, wanda daidai da yawa wasu sun ji wannan tattaunawa da muka da Dogo Mai Takwasara. Dogo ya ce in dai wannan dambe na wannan yaron Ramadan ne wanda yake yi, har abada ya gama da karatun damben Ramadan, Ramadan ba zai iya wani bige shi ba.
Bige shi.
Ya ce kwata-kwata in dai wannan damben ne da yake yi, ya ce ya riga ya gama sallamar wannan dambe na Ramadan. Wannan yaron ya riga ya gama karantar dambensa gabaki ɗaya, ba zai wani tasiri a kansa ba. A wannan ba.
To ko kuma a damben da kuke ai kuna mantawa da shi kansa Sha'aban.
Amma
Wato Sha'aban ɗan dambe ne wanda yake da yawa yake da kyakkyawar iya salon amfani da ƙafa. Kuma salon da yake bi wajen yin amfani da ƙafa ɗin yana bashi, domin a baya bayan nan ƙafa ta yi amfani da yawa kamar wanda Makware a nan Kano ta yi tasiri da yawa.
Ta mata tasiri.
To ya kamata shi ma ku dinga kallon sa, shi ma yana da wata ƙware-ƙwariyar damar da zai iya amfani da shi ya ci wannan wasa.
Kuma haka ne malam kamar gasa mun manta ba ko manta muka ba dai na san
Shi ma Sha'aban, tunda dai mun ɗauko rukunin Kudawa, kaga shi ma za mu sa shi a ciki da
Dawa, eh.
kamar wato Jamilu Jamash, kamar shi ba ma Alhassan ba, shi Sha'aban.
wannan. Alasan.
Ka san Sha'aban yaro ne ka kalle shi mai zarti.
Yawwa.
Ba ina nufin zarti na jiki ba,
Mai zati.
Na hannu ba.
mai zati na tsayi, wato yana da structure na
Zati, eh, na tsayi da wannan.
Na dambe.
dambe.
Eh.
In ka duba Sha'aban yana da tsayi, yana da ƙafa, yana da jiki, wato duk inda ake neman structure ɗin dambe Sha'aban ya tattara wannan structure ɗin.
Yana da ƙafa, yana da hannu.
Eh, na san su Kudawa suna da hope akan Sha'aban.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To amma sai dai su kuma Jamawa Jamash ai suna nan suna ganin cewa ga fa Alhassan.
A Dogon Messi.
Eh, Alhassan ga Dogon Messi.
Wato Alasan da ake ganin cewa shi da ƙarfin tuwo ma yake bugewa, tunda shi dama yanzu mai ƙarfi ma suke ce masa.
Eh. Eh, mai ƙarfi sai Allah.
Tunda shi Alasan daga an riga an taka kawai an ce Alasan shiga yake da ƙirji da
Kawai zai tashi.
Eh.
hannu da ina ne, da ƙarfin tuwo Alasan yake ƙwayo yake zuwa yake haɗa ya bige. To kuma kaga inda suke masa laƙabi da mai ƙarfin Jamus.
Ba kana ganin ƙarfin ya amfani da shi wajen buge Dogon Ginga?
A to ya ba shi advantage, saboda in ka duba, tsaya ka ji, idan ka Aliyu Muhammad ka
Eh.
Eh, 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 Ginga.
duba, idan ka duba damben su da shi da Dogon Ginga, akwai wani abu wanda da yawa ba a yi wa Dogo wannan hayar.
Eh,
Amma Alasan sai da ya yi me inda ya yi Alasan da farko ya fara bugawa, Dogo shi ma ya buge shi, sai ya aka yi jin hannun Dogon yayi ba kamar da ba, ko kuma ji yayi zai iya ɗaukar wannan dukan hannu.
ya masa. Eh, eh,
To da aka koma na biyu ko kawai sai muka ga Alasan ya ma ja baya ko ya dinga gudun tsoron hannun Dogo ya same shi, bai yi ba, kawai sai ya shiga gabaki ɗaya.
eh, ya shiga
To shi da fa da ya haɗa da dukan da komai da komai dai har sai muka aka ga Dogo a ƙasa. To kaga wani abin ya bashi tasiri.
To Musbahu, in ka duba salon damben Alhassan da salon damben Ramadan za mu iya cewa kamar ba ma ɗaya ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne ba, da bambanci.
Za ga damben a salon damben akwai bambanci.
Ko su ya faɗa ko eh su za su tantance, eh.
Sai dai mu ba za mu ce ga salon ba, sai dai alƙalan wato su ƴan kallo za su iya bambance ya salon damben yake.
Amma ko shi Ramadan ai ya faɗa, ya ce shi Allah ya hore mai wayo. Yana da wayo kuma shi dambe dama in kana da wayo ka ci rabi. To kuma sai ka da hikima da kuma ƙarfi sai ka ƙarasa da rabi.
Sai ka fito da To an manta ne yanzu kuma ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi wa masu kallo bayanin yadda zubi da tsarin wannan wasa zai kasance.
Shi ma Alasan a rabi.
Kafin mu zuba ka jama'a, kafin mu ci gaba da kafin kai mana zubi akan yadda wasan zai kasance, masu kallo na san za ku biyo mu daga gobe Ladi, daga gobe Alhamis kai, domin bin wannan tashoshi namu na YouTube, wato tashar African
Eh.
Da gobe Laraba.
Gobe Laraba.
Dambe News gobe Laraba, a ku gafarce ni masu kallo.
Gobe Laraba.
Daga gobe Laraba za ku biyo mu daga ƙarfe 4 na yamma har ya zuwa wato magariba, za mu kawo muku waɗannan wasanni za a fara fafatawa gobe a wannan jiha ta Zamfara a tashar African Dambe News da Musbahu Kano YouTube da ni wato Damben Mazaje mai suna Aliyu Muhammad mai tasha ta Damben Mazaje da kuma Matatar Gaskiya sai Mazaje Prado. A nan za ku samu irin waɗannan wasanni shahararru a wannan jiha ta Zamfara.
Sai D Malam.
Sai kuma tashar Dimalan, wato wacce ake kira Dimalan, kuka bi in kuka sacin YouTube za ku samu wannan tasha. Eh, na san masu kallo za ku so ba za ku so wannan tashoshi su ba ku ba daga gobe har ya zuwa ranar da za a yi final na wannan wasanni. Jamilu Jamash, na san za ka yi mana hasashen yadda wasan zai kasance.
Eh to ba hasashe ba, sai dai in ce kamar tsari yadda aka ce wasan za
Yadda tsarin wasan
Za a gabatar da wasan ba?
ta kasance. An ce wasan za ta kasance ne kamar irin damben fashion.
Da aka tashi a gobe idan Allah ya kai mutum da kaga mutum 12 ne dai banda wanda za su buɗe wasa.
Huɗu huɗu kenan.
Yawwa, huɗu huɗu. Ma'ana mutum duka gaba ɗaya nan mutum huɗu, nan mutum huɗu.
Shi ya ce ɓangare uku ne.
Sannan Yawwa, ɓangare 12.
12 kenan.
To idan aka tashi Yawwa, to a ranar farko shida za su
Arewa huɗu, Gurmaɗa huɗu, Jamus.
Za a zubar da
haɗu, za a zubar da shida. Washe gari da safe kuma Daga gobe za a zubar da mutum shida.
Daga gobe kenan.
In aka juya kuma washe gari kuma za a ƙara zubar da me?
Mutum uku.
Da mutum uku za su rage.
Ɗaya zai ɗau hutu.
Sai ɗaya ya ɗauki hutu. Sai ɗaya ya buga. To shine wasan, idan an watsa wasan mu kuma za mu fito mu sake
Wanda ya ɗau hutu kuma shi zai zo ya buga ya nemi na uku.
Ya buga ya nemi na uku a tsakanin su. To shine yadda tsarin wasan zai kasance kenan. Haka za mu ci gaba da gaya muku idan an watsa wasa da waye da waye, kuma sannan mu sake dawowa irin wannan lokaci da irin wannan ranar mu muku hasashen cewa wane ya haɗu da wane ma haɗu da wane, yaya kuke ganin wasan zai kasance? Ku dinga ƙoƙari kuna mana comment section domin ta nan za mu dinga gane irin abin da ke cikin ku. Idan tambaya ce mutum ya mana tambaya ta kirki, domin wannan al'ada ce kuma wanda mu muke ƙoƙarin mu promote ɗin ta yadda ya kamata.
Masu kallo, Jamilu da Matuƙa tana magana. Da Allah masu kallo, zan yi amfani da wannan dama domin roƙon ku. Na san wasu za ka ga ba lallai ne a ce mun daɗaɗa wa kowa rai ba. A ita wannan harka, harka ce wanda mu da ku duk tafiyan mu ɗaya. In babu ku babu mu, in babu mu babu ku, haka ne?
Haka yake.
Za ka ga wasu za ka ga zagi suke da mashi. Abin yana ba ni mamaki, mutum da girmansa da hanka sai ka ga yayi comment yayi zagi. In kai ɗan wani abu ɗan saɓani kaɗan sai ka ga yayi zagi. Allah masu kallo, mu da ku mun zama abu ɗaya, mun zama uwa ɗaya, uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ko da kwa iya kiran mu a waya.
Kai da sauƙin ka ma wani lokacin ma title za ka yi, title za ka yi mutum sai ya gaya maka.
Ko kuskure ko ga mun yi, to ba wai da hantara za ku gaya mana, ba a gyara da hantara. Ka ce kaza kai baka iya kaza ba, a'a, ba a gyara da hantara. Sai ka ce, sai ka kira mutum daga lambobin mu nan a ciki, sai ka kira mu ku ce mana a wane guri kaza gyara ne, waje kaza gyara ne. Muna gode muku da bibiyan mu da kuke a kowane lokaci a kuma kowane rana. Musbahu, ka san lokaci na hararan mu.
Eh, gaskiya ne. To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka ji a ƙarshe ƙarshe, kun san dai dama maganar inda zan gaya muku cewa idan Allah ya so yarda muna sai da shaddodi da takalma, kuma muna sai da maganin sanyi duk garin da kake, in Allah da in ka turo da na basir za mu tura maka. A babban saƙon da zan fara turo muku kuma, sannan alhamdulillahi maganin mu ya isa garin wato Borno, za mu ce wato duk wanda yake so insha Allahu rabbi za mu ba ku lamba wacce za ku nema in kun kira mu, wacce za ku iya siyan maganin mu wato a garin Borno. Idan Allah ya kai mu kuma maganin mu ya isa garin Saudiya shi ma, in Allah dan kuka neme mu mutanen Saudiya, za mu ba ku lambar da za ku nema ku sayi wannan maganin sanyi a garin Saudiya. Sannan maganin mu ya isa garin Libya shi ma, idan Allah ya sa za ku siya mutanen Libya, za ku neme mu mu ba ku lambar da za ku siya insha Allah a garin Libya. Ali Muhammad, me za ka ce?
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan sharhi namu kenan na wasannin da za a fafata a wannan jiha ta Zamfara. Wasa ne na biki na ƴa ga wato shugaban samarin jihar Zamfara Alhaji Ɗan Azumi. Masu kallo, kamar yadda muka muku alƙawari za mu fara kawo muku wannan wasa daga gobe Laraba, kamar yadda da nake cewa Alhamis, ku gafarce ni. Da gobe Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma zan fara kawo muku wasa har ya zuwa Juma'a lokacin da za a fafata final domin mu ga waye zai zama zakara, waye zai zama sarki na ɗaukar wannan mota. Masu kallo, muna godiya da wannan ba mu, mun gode, mun gode.
Jama'a, shi me za ka ce a ƙarshe?
To jama'a dai abin da na faɗa muku cewa rana kamar idan Allah ya kai mu gobe bayan an tashi daga wasa, za mu da muku da irin wannan shirin ko faɗa muku domin kuma ku ba mu ra'ayinku da abin da kuke fahimta wasan za ta kasance. Domin haka muna amfani da wannan damar domin janyo ku kusa da mu, domin hanyar da za ku ba mu shawara akan abubuwan da za mu haɓɓaza ko mu gyara wannan wasa.
Muke yi, gaskiya ne.
Jama'a assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku gobe.
Assalamu.